Kuma cimaka ta ɗan adam, har yau ɗan adam bai gama gano menene abubuwan abinci ba na daga tsirrai kawai, tunda ai gwaji ne ake yi. Wani ne kawai ya taɓa gwada alayyafo ko yakuwa ko kuɓewa ko karkashi ko lalo ko wacece ko ugu. Wani ne kawai ya gwada, ko a ƙabilarsu ko a al'adarsu ko a garinsu. Kai ganyen da kuke ci, in ka je garin waɗansu wannan ganyen zubarwa ake yi. Ganyen da waɗansu garin kuma suke ci, kai in ka zo nan sai ka samu cewa kai a wurinku wannan na dabbobi ne, wancan daban da su ba sa so ɗin shine mata allakum, wanda su suke son kuma kai a wurinka shine wali an'amikum, na dabbobi ne. To haka ɗan adam zai ci gaba da ganowa har ɗan adam ya ƙare duniya, ba zai ƙure yawan abincin da Allah ya ajiye a bayan ƙasa ba. Wannan na daga ganyayyaki, banda tsirrai, banda 'ya'yansu kai. Akwai 'ya'yan itatuwa da ta yiwu ɗan adam wani a garinsu bai taɓa sanin ana ci ba, sai ka je wani gari ka ce ashe ana cin kaza, in ka ɗan gwada ya ka ce ashe zai yi shi ma. Haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya cika wannan duniyar da abincin mutane, kuma ya sa abincin da ɗan adam ke buƙata wato ya fi yawa sama da ɗan adam ɗin, saboda rahama ta Allah. Ba taɓa yin shekarar da duniya ta gama cinye abincinta ba. Kowace shekara sai abincin bana ya zo ya samu na bara. An taɓa yin lokacin da za a ce kun ƙare kafin yanzu ne za ku fara yi? Ai ba zai yiwu ba. Dole sai an samu wani ya samu wani a baya. Haka Allah ya abincin ya fi ƙarfin buƙatar ɗan adam da dabbobinsu. Haka muke ciki a duniyan nan, mu muna ci, dabbobinmu suna ci, aljanu suna ci, sauran halittun Allah da baka ma san ina suke ba su ma suna ci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulu war'au an'amakum, ku ci ku kuma yi kiwon dabbobinku su ma su ci. Wannan duka arziki ne daga Allah, shine ma'anan halalan tayyiba. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kar ku bi hanyoyin shaitan. Khutuwati shaitan, khutuwat jam'i ne na al-khutwa. Al-khutwa shine al-masafatu allati bainal qadamain. Wannan kafar in kana tafiya ka taka wata, wannan shine al-khutwa, taku kenan. To matakan shaitan yana nufi wato abin nan akabat din shaidan, hawa hawa da raka taka nan a sake taka can a sake taka can, duk in dai matakai ne na shaidan kar ku bi. Ko kuma ka ce tara'iquhu wa wasa'iluhu wa zallatuhu, duk dai abin da za a ce wannan tafarki ne na shaidan, to shine Allah ya ce kar ku bi. Ku ci mai kyau amma kar ku bi hanyar shaidan. Ma'anarsa kar ku ci daga arzikin Allah, amma kuma a madadin ku bi hanyar Allah kuma sai ku bi hanyar wani wanda ba shi ya ba ku arzikin ba. Ku bi hanyar Allah idan kun ci arzikin Allah, kar ku ci arzikin Allah kuma ku zo kuna bin shaidan. Shine ma'anar kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaidan. Wata qira'a khutuwat bi dammi ta, wata qira'a khutuwat bi iskani ta, amma dukan su qira'at ne sabita, kuma duka ma'anarsu guda ɗaya ne. Kamar yadda zaka ce al-ghurfa da al-ghurufat, kaga al-khutwa da al-khutuwat. Kulu min tayyiba, kulu mimma fil ardi halalan tayyiban.